ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi 1 ga watan Sha'aban, haka ne? A shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan biyu a shekara ta 2024 miladiya. A wannan karatu namu mai albarka na littafin Ihya'us Sunna daga masallacin Ihya'us Sunna wanda ke unguwar Gwammaja a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 8. In ba manta ba, muna karatu cikin matashiyar da Shehu ya ce ma yunkaru minal bid'i wa ma la yunkar. Bid'ar da ake inkari da bid'ar da ba a inkari, gwargwadon kashe-kashen bid'a a wajen malaman da suka kasata. Muna cikin wannan matashiya ne lokaci ya cin mana. Da haka mun tike da gaba ta uku. Shehu ya ce as-salisu, kaso na uku na daga cikin kashe-kashen bid'o'i a wajen malaman da suke ganin bid'o'i sun kasu ko bid'a ta kasu. Yace ma dallati shari'atu ala ibahatihi, abin da shari'a ta yi nuni zuwa ga halaccin aikata shi, ma'a kaunihi lam yu'mal fil asr al-awwal, tare da ba a aikata shi ba a zamanin farko. Abu ne halal amma kuma a zamanin sahabbai ba a yi shi ba. To na farko tukuna, inda sunan addini ne, babu wani abu da addinin musulunci ya ce a yi wanda ba a yi shi a zamanin annabi ba, babu shi. Shi yasa ma Imamu Malik yake cewa ma lam yakun zaka al-yawmi dinan lam yakun al-yawmu dinan. Duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, a yau ba zai zama mai addini ba. To ita kuma bid'a, kamar yadda muka sha faɗa, kuma yadda malamai suka yi ta'arifi, yadda shi kansa Shehu ya kakkawo ta'arifat, bayanan malamai akan haddul bid'ati, ma abin da ake nufi da bid'a, magana ake ta addini. Duk abin da ba addini ba, bid'a ba ta shigarsa. Yanzu cin abinci ko abin da za a ci, wannan ba addini ba ne, sai dai ladubban cin wannan shine mai addini, da abin da za a cin, amma ba cin ba. Yanzu cin tuwo ba yi da lada ko zunubi, amma ladubban da shari'a ta ce abu wajen cin abinci in ka kiyaye, to a nan ake samun lada. Tuwon hatsin da za a yi da shi, shi shari'a take magana a kai, amma ba yadda za a sarrafa ba. To mubahat, abubuwa na halal, suna cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halatta wa bayi baki ɗayansu, wanda kuma da wannan ba a gane lada ko zunubi, sai in an mai da shi zuwa ga addini, to a nan ne batun lada ko zunubi yake fitowa. Kila yadda abin zai fi fitowa fili, mu yi magana akan al'ada. Al'ada tana cikin mubahat. Kayan da mutane suke sawa, Bahaushe yana sa ƴar ciki da babbar riga da hula, Balarabe ya sa zulumbuwar riga, Bature ya sa coat. Wanda ya sa babbar riga bai fi lada ba akan wanda ya sa zulumbuwa, wanda ya sa zulumbuwa bai fi wanda ya sa coat ba lada. Saboda sa kaya al'ada ce, kuma kowa ta sa halacce. To amma a cikin sa kaya akwai ladubban da shari'a ta koyar na yadda za a sa kaya. A matsayinka na namiji ba za ka ja kaya a ƙasa ba, sawa'an rigar nan da ka sa babbar riga ce, zulumbuwar riga ce, coat ce. Namiji izarul mu'mini nisfu saqaihi. To kaga idan muna magana akan al'ada, babu maganar lada ko me ko zunubi. Al'ada ba tafi al'ada ba. To shi kuma mubahi yana fitowa ne a baban al'ada, ba a baban tsantsagwaran ibada ba. To da haka Shehu ya ce akwai abin da yake halal ne amma ba a yi shi a wancan zamanin ba. Kaga kamar abubuwa na al'ada. Yanzu ba za ka ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mutane ba sa hawa keke saboda babu shi, ba sa hawa mota saboda babu ita.
Kila akwai wani nau'i na gine-gine da a wancan lokacin babu, yanzu akwai. Akwai wasu nau'i na abubuwa da sunan al'ada wanda a wancan lokacin babu, yanzu akwai. To waɗannan abubuwan samuwarsu a yau ba za a kira shi da suna bid'a ba da yare na shari'a, sai dai da yare na luga kamar yadda na faɗa. Bid'a da ma'anar fararren abu na al'ada wanda ita daman duniya har ta ƙare ba za ta gushe ba, tana kawo sababbin abubuwa, sababbin abubuwa. So da haka dai wannan yana da tabbatar da cewa kashe-kashen bid'a in dai da ma'anarta ne na shari'a da malamai suka yi istilahi suka yi ta'arifi, to wannan kashe-kashe ba su da wata madogara a shari'a. Amma in dai bid'a da ma'anarta yadda malamai suka faɗe ta ne, to hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata bai ɗaya shine hukuncin ta. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kullu muhdathin fid din bid'a. Duk da bai faɗi menene din ba, ya ce dai akwai abu na intaha, wannan magana ta tike. Wa fi talkhisil ikhwan, ya zo a cikin littafin talkhisul ikhwan, mawallafin ya ce wanzuru ya ikhwani, ku duba da kyau ya ƴan uwana, arshadakumullahu, Allah ya shiryar da ku. Hadha aljawab, ku lura da wannan amsa, wa'amalu alaihi, kuma ku yi aiki da shi, wa raqibu rabbakum, kuma ku tsoraci Ubangijinku. La tadkhulu fi amrin illa bihi, kar ku shiga cikin wani al'amari sai da wannan, ma'ana sai da niyyar yi dan Allah kuma yadda Allah ya ce ayi, walahu, kuma sai ayi dan Allah. Waj'alu ahwa'akum, kuma ku sanya duk soyayyen zukatanku taba'an lishar'i, su zamo biyayya ga shari'a. Qala alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Dayan ku ba zai taba zamowa mumini na ƙwarai ba har sai son zuciyarsa ya zamo biyayya ne gare ni ko biyayya ne ga abin da na zo da shi. Malaman hadisi sun yi saɓani dangane da ingancin wannan hadisi. Wasu daga cikin malamai sun raunata shi, daga cikin su akwai Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, saboda a sanadinsa akwai Nu'aym ibn Hammad. Nu'aym ibn Hammad malaman hadisi sun ce da'ifi ne, amma wasu daga cikin malamai sun hassana shi kamar shi kansa Imam an-Nawawi. Wa in lam taqsidu wajha Allah, kuma koda in kuma ba ku nufi fuskar Allah ba cikin duk abin da za ku yi, ta'ibtum, ku sani wahalar banza kuka yi, wa at'abtum, kuma kun wahalar, kun wahala, kun wahalar. Ma'ana duk abin da mutum zai yi ya zama yayi da kyakkyawan niyya. Yi da kyakkyawan niyya shine ikhlasi. Yin abu dan Allah shi yake sa duk wahalar abin ba za ta tashi a banza ba, za ka samu lada. Kuma duk wanda zai yi koyi da kai shi ma ba zai wahala wahalar banza ba, zai zama ya samu lada in yayi dan Allah din. Intaha, wannan magana ta tike. Wa fi talkhis al-ikhwan, har yanzu a cikin littafin talkhis al-ikhwan aidan har ila yau, qabla hadha al-kalam bi qalil, kafin zuwa kan wannan zance da muka gama karanta shi da ɗan kaɗan, mai littafi ya ce fa khaffifu ya ikhwani, ku sauƙaƙa ya ku ƴan uwana, hadakumullahu, Allah ya shiryar da ku. Albid'ata, ita bid'a ku sauƙaƙa game da sha'aninta, saboda shi yana da ra'ayin kakkasa ta, da haka yana ganin abita a sannu. To amma dogaro da hadisin Irbad ibn Sariya, biɗa ba ta da kashe-kashe kuma ba za a bi ta a sannu ba. Domin ka ce za ka bi biɗa a sannu, to za ka yi sakaci da sunna kenan. Manzo Allah kuma ya ce addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ku yi riko da sunna riko na kankan da fiƙa. To riko da fiƙa kuwa ba sannu sannu ake yin sa ba, da ƙarfi ake yin sa. Sannan ya ce a hirɗinku da fararrun al'amura, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. Wa fassilu bainal qabihati fatakrahuha ko fatunkiruha, ku bambance tsakanin wai biɗa mummuna wacce ita za ku yi inkari game da ita, wa bainal hasana, da kuma wacce take kyakkyawa, fala tunkiruha, ita kar ku yi inkarinta. An tambayi Imam Malik game da hukuncin cin Karan ruwa. Kun san a cikin dabbobin ruwa akwai masu sunaye irin na dabbobin tudu. A wajen ruwa kan tudu akwai kare ko? Ruwa ma akwai karan ruwa. A waje akwai rago, ruwa ma akwai ragon ruwa. Ko akwai aladan ruwa, akwai aladan tudu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi albahru tahurun ma'uhu hillu mitatuhu. Shi ruwa teku, ruwan teku mai tsarki ne, ko da kaji yana zartsi, ko da kaga kalarsa ta canja, amma dai ruwan teku mai tsarki ne. Kuma duk abin da ke cikin teku annabi ya masa kuɗin gora ya ce halal ne ci. To shine sai wanda daga cikin ɗaliban Imam Malik sai suka tambaye shi suka ce me zaka ce game da aladan ruwa ko karan ruwa? Sai ya ce haramun ne. Sai wani ɗalibin Imam Malik sai ya kawo masa wannan hadisin, ya ce to ai annabi ya ce alhillu mitatuhu, me yasa ka haramta? Ya ce ku kuka haramta kayan ku da kanku, ku kuka ce masa kare, me yasa ba za ku samu wani suna mai kyau ku gaya masa ba? To a nan ai tunda aka ce bid'a magana ta kare. Ai da ka ce bid'a ka lalata zance. In abu mai kyau ne kawai mai kyau ne, kar ka ce masa bid'a. Amma da ka ce masa bid'a fa matsalar mu abin da muke hangowa wancan kuɗin gora da annabi ya mata, wa kullu bid'atin dalala. Zai yi nauyi ƙwarai da gaske a wajen dukkanin mai imani, a wajen dukkan wanda ya san nauyin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa abu biro ya soke abu, wani kuma ya zo ya ce a'a banda kaza banda kaza. Anya abin yana da nauyi. Allah ya ji kan malaman mu da rahama. Amma dai bid'a bid'a ce, bid'a kowace can mummuna ce, babu wata bid'a mai kyau. Inda akwai kwato da annabi ya ware. Manzo Allah ya ce wa kullu, wanda lafazin kullu a larabci min siyagil umum. In aka ce kullu duka, kamar da Hausa ne ka ce duka. To kuma annabi ya ce duka, ka ce akwai kaza akwai kaza ka cire. Mai Maraqi Su'ud ya ce siyaguhul kullu awil jami'u wa hakaza alladhillatil furu'u. Yana daga cikin siyagul umum, ko a ce kullu ko a ce jami'u. Amma ni sai zo ya ce maka wai akwai wata kullu kulliya da kullu juz'iyya, to ai na ka same ta? To ai akwai kullu kurciya ma.
Ba da lada.
Da haka fala tunkiruha, akwai bid'a hasana in ji malam ya ce wai kar ai inkarinta. Litaslamu inda rabbikum, wai dan ku kuɓuta a wajen Ubangijinku, min mulabasati munkarin bin nahyi, wajen cuɗanya da abin ƙi ta hanyar hani an munkarin ga wani abin ƙin. Wai garin hana wani abu mara kyau kai ma ka aikata abin da bayi da kyau. Yace fa inna man yunkiru man la yuhillu inkaruhu, domin duk wanda yake inkarin abin da bai halatta ba a inkarin sa, ka amilil munkari, kamar shi ma mai aikata munkari ne, alladhi yanhahu, wanda yake hanawa, au akbara ko ma sama da haka. An gane ko? Current example, kila misalin da za mu fahimta shine a nan kusa kusa. Kwanaki ba an yi matsalar yan hizba sun je kaman mata suna kama su ba, aka yi ta ca. To yanzu kaga abin da ya rage ɗaya ne, shin ƴan hizban su daina kama matan su bar su ci gaba da karuwancin saboda kar su taɓa jikinsu? To kaga ai ba zai yi. To abin da yake so ya ce kenan, ma'ana wai kar ka je ganin hana wani munkari kai ma ka aikata munkari. To abin da shari'a ta ce, idan munkari biyu suka haɗu, kowanne an yadda munkari ne, to sai a kalli wanne ya fi muni, sai a aikata ƙarami dan a hana babba. Shine ka'idar irtikabu a khaffid dararaini wajibun wajibun. Da karuwai su ta karuwanci a gari duk su lalata gari, da yan hizba su rinka zuwa suna kama su suna sa su a mota suna hana su karuwanci, wanne yafi sauƙi? To dole sai an yi ɗaya dan a kuɓuta da ɗaya. Irtikabu a khaffid dararaini wajibun. Daka in abu ya tabbata bid'a ne, ko da wajen hana shi an yi abin da bai dace ba, munin bid'arsa ta fi munin abin da aka yi wajen hana shi. Ina fata an gane. Da haka yana halatta a shari'a ka aikata ƙaramin munkari don kau da me? Babban munkari. Yace walidhalika naqaltu lakum fi hadha alkitabi, saboda haka ne na ciro muku a cikin wannan littafi al-ikhtilafat, saɓani na malamai, litajtanibu inkara ma fihi khilafun, dan ku nisanci abin da a cikin inkarinsa akwai saɓani. Wa inkaruhu minkum la yajuzu, kuma hana shi ma a wajen ku bai halatta ba. Wa inna ma nabbahtukum ala hadha, kuma kadai na faɗakar da ku ne akan wannan, li'annakum, dan ku Taz'umuna, kuna riya, annakum tanhauna anil bida'i wal manakir, kuna hana bid'o'i da munkarai. Fa uridu, dan haka nake so, an u'inakum, in taimaka muku, bi an u'limakum, ta yadda zan sanar da ku wajhat taghyiri, fuskar da za ku bi wajen kawar da abin ki. An gane ko? Ma'ana dai yana so ya koyar da salo na da'awa, wanda wannan abu ne mai kyau. Wannan abu ne mai kyau. A tsari na da'awa akwai abin da in za a hana sai a yi rarrashi, akwai wanda kuma in za a hana shi ba a rarrashi. Idan ka karanta rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yafi kowa iya wa'azi, amma akwai inda yake faɗa, kai akwai inda duka ma yake ba faɗa ba, akwai kuma inda yake rarrashi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi talkhis al-ikhwan aidan, a cikin littafin talkhis al-ikhwan har ila yau, qabla hadha al-kalam bi qalil, kafin wannan magana da kaɗan a baya kaɗan. Fanzuru rahimakumullah, ku yi duba ya ku ƴan uwa, Allah ya ji kanku da rahama, fi aqsamil bid'i ko bid'ati, wajen kashe-kashen bid'o'i, wa fazuha, kuma ku kiyaye, wali ta'lamu, kuma ku san, annahu laysa kullu bid'atin tunkaru, ba kowace biɗa bace ba ake inkari. A'a, in dai ya tabbata biɗa ce, to kowace ku ana inkarinta. In dai ya tabbata biɗa ce, to za a yi me? Za a inkarinta, domin biɗa munkari ce. Manzala kuma ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ba za ka ce ba kowane laifi ko ba daidai ake hana ba, a'a, sai dai ba kowane ba daidai ba ne ake hana shi kila da kaushi. Amma duk abin da ba daidai ba, shari'a ta ce a hana shi. To amma hanyar hanawar, wani za a bi a sannu a sannu, wani babu magana a sannu a sannu, wani za a lausasa, wani za a kausasa. Amma dai da wanda aka kausasa da wanda